Cewa za mu saurara a bakinsa da irin guzurin da ya ɗauko mana. Bayansa kuma ga Shehu Malam Mustapha ɗan Jigawa, wanda duk su a gidan masu ka taso gaba ɗaya, tun an da ƙuruciya a kai aure, duk a gidan ake komai sun gani. Da haka Allah ya ba mu kwaikwayawa abin da za a koya mu. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم يا من أظهر الجميل واستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، يا عظيم العفو ويا حسن التجاوز ويا واسع المغفرة يا باسط الرحمة، وسمع كل النجوى ويا منتهى كل الشكوى ويا كريم السخي ويا عظيم المن ومقيم الأصوات وانفسا بالله قبل استيقاظها، ويا ربي وسيد ملاقات رغبتي، نسألك الله تشوى في لقتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار يا رب العالمين. Manyan malamai da farko rifa Allah ya sake wannan guri da sauran manyan malamai waɗanda suke wakilan malam da sauran yan uwa ɗalibai da muka haɗa a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tabbatar da mu akan wannan ziri na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko muka samu soyayyar tatacciya daga babban masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda duniya ta daɗe ba ta ga irinsa ba. Kamar yadda Malam Hamisu ke faɗa cikin bayanin shekaran jiya, wallahi ne ma haka. In dai wani shehu ne mai tarbiyya wanda za ka zauna gabansa ya koya maka soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka farfaye a cikinta, ya kuma ɗora ka akan ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka farfaye a nan, sannan ya ɗora ka kuma akan ganin ladabi, yin ladabi ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To irin dai malam mai ishiriniya, wallahi ni dai a duniya ban sani ba, domin duk inda ka kai da soyayyar, idan ka zo gabansa, wallahi sai ka ga kamar ma baka fara tafiyar ba. Wannan mun gani a gaban mu manyan malamai da dama, ba sai an kama wadawa ba, amma mu tsaya mu dubi da abin da ya shuhura shine ishiriniya. Idan kana karatu ishiriniya gaban malam, akwai baitukan da idan ka zo yanda shi ne ishiriniya faɗa, wallahi sai an gyara, ba haka ya kamata ya ce ba, kaza ya ce. Irin su baitin nan da mai ishiriniya yake cewa: haka shamsu fil isra'i wal najmu fil huda wa badr bi zati husni wal miska fil nafahi. Idan ka zo mana zai fassara maka shi ne ishiriniya ya ce haka shamsu, sai wai mai gidan ne ya kwaikwayi rana, sai ce a ranar ce ta kwaikwaye shi, rana ta kwaikwayi manzo Allah sallama fil isra'i a gurin haskanta, wannan najmu wata ta kwaikwayi ya kwaikwayi manzo sallama fil huda a gurin shiryarwa. Haka ne akwai wanda yake cewa sharifin na matu lil ala ijdidihi. Shi man kuma fassara nan gurin malam ba haka zai fassara ma ba. Sharifin na matu lil ala ijdidihi, a'a, sharifin na masjidihi fil ala'i, sai dai ka kira shi da cewa shi maɗaukaki ne, shi ne yawa ya ƙari kakanninsa da daraja da ni'imomi. Domin manzara sai sallama ne yakan gaya mana, ba shi zai raɓe ka ka ƙare shi ba, sai dai in ka raɓe shi kai ka ƙaru, sai dai in ka raɓe shi kai ka ƙaru. Saboda ba dai shi ba ma san waye Murata, waye Kilabi, waye Adnan, ai saboda ya raɓe su ne sai Allah ya ɗaukaka su ta masa. Sannan sai yake cewa na madhu furu'ul madhu umman wa walida fa azim bihi zahran fa aqrim bihi badana. Shi ma nan malam sai da ya yi magyara, a'a, sai dai ka ce su walidan su suka shi ya daɗe su, kuma saboda shi aka san su aka girmama su. Saboda haka wannan daga cikin abubuwan da Malam ya koyar da mu. Wata ran muna zaune ana karatu, malam ya fito sai ya ce, ya jeho wata tambaya: wani abu ne ya fi soyayyar manzon Allah? Mu nan shekara da shekaru ba baban da ke sa mana sai soyayyar manzon Allah. Yau kuma an zo an jeho mana wata tambaya: wani abu ne ya fi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja? Sannan dai aka baza hankulan mu, kowa ya gama tunaninsa, ba wanda ya gano wani abu ne. Ƙarshe da ƙarshe muka fa malam aka ce an ba da gari, ya ce ganin girman manzon Allah, girmansa ya kafa ni mana hujja: li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. Wannan tawqiran shi ne sama da soyayya. Wannan tawqirin shi ne sama da soyayya. Idan muka kula, sahabatu waɗanda suke ‘yan gaba-gaba cikin soyayyar sun sha kwatanta wannan tafiyar, har sukan yi abin nan da malamai ke cewa al'adabu khairun min ad-da'ati, al'adabu khairun min ad-da'ati. Kuma abin da ya faru wanda mai gida za a je umara, ana Madina aka tafi umara, aka je aka yada zango. Farkon wanda aka fara cewa ya je ya sanar a garin Maka mai gida za a shigo a umara a koma, Umar aka fara cewa, Umar tashi, kaga umarni ne, tafi ka je ka sanar. Amma da yake sun gane cewa al'adab khairu min ad-da'ati, sai ce, ya Rasulullahi, ba ni da haƙuri, wallahi ba zan shiga cikin garin Maka wani ya taɓa ka a wani da ni lafiya ba. Saboda a tura Usman ya tura haƙuri a ganin gurin umarni ya ba shi, amma ya san idan yan shi ya tafi ya sadar da wannan umarnin, to abin da zai biyo baya kuma ba zai wa annabi daɗi ba sallallahu alaihi wasallama. Kaga nan ma ladabi ne. Shi ko sai na Usman da aka je a sanar ga mai gida nan, suka ce a amma kai dai ke ya ɗaki yi ɗawafin ka tafi. Kaga ɗawafi ai bauta ce ga Allah, amma ne sai ce tun da ba a bar mai gidan ya shigo ba, ni ma ba zan yi ɗawafin ba. Haka ya fito bai ba. Ƙarshe sai aka zo aka zauna za a yi takarda, aka yi takarda za a yi sulhu, sai aka rubuta Muhammadu Rasulullah. Da aka kai musu aka zauna za a yi sulhu, sai cewa suka ai in an yadda hakan ne ai ba za a ja ba, ai da hakan suke ja. Aliyu shi rubuta ita wannan takarda. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Aliyu, ya ce labbaika ya Rasulullah wa sa'adaika. Ya ce aje me suke buƙata Ali? Suka ce wai sai dai a goge Rasulullahi a sa ibn Abdullahi. Annabi ya bai wa Aliyu umarni, ya Aliyu a goge. Ya ce ya Rasulullah, da hannu na goge Rasulullah. Ce ni ce ka goge. Ce wallahi ba dai dan Abi Talib ba, idan shi ce da ni ashhadu annaka Rasulullah, wallahi ba zan goge ba. Kaga a nan gurin al'adabu khairun min al-da'ati. A gurin na imani, wallahi da annabi ta yi ya Ali ɗauki takobi sare kanka, wallahi zai yi take zai yi, amma goge ya ce ba dai dan Abi Talib ba. To wannan shine adab. Ta irin waɗannan gwalagwalan daban su mana ya koyar da mu. Idan suka kalli rayuwar malam baki ɗaya akan haka ya tafi da ita, baki ɗaya akan haka ya tafi da ita. Tun da shi ya zaɓi Rasulullahi ya aka dogon zaɓi. Duk abin da za a kira shi wani abu ne na rayuwar duniya, kai har na lahira, wallahi ajiye shi. Na iyayenmu nan sufaye suna faɗa, in ka nufi Allah, a in ka nufi duniya ka ba lahira baya, in ka nufi lahira ka ba duniya baya. Idan ka nufi Allah, to da duniya da lahira duk ka ba su baya.
Shi yasa ni dai a yi addu'o'i na da nake ji malamin ban ya cika roƙon Allah ba mu aljanna ba, ko ya zauna yana gaya mana ni'imomin aljanna, ko a'a wani gine-gine ko ƙawace-ƙawace ta cikin aljanna. A'a, tun da ya zaɓi Rasulullahi aka aje mana wannan. Sannan daga cikin ɗabi'un malam wanda ya nuna mana a aikace muka gani, a aikace muka gani a cikin littafin littattafansa kaf, ba za ka taɓa gani ya shigalta da mai maƙiyina bari a yi masa baƙar addu'a, mai ja da ni ko mai kaza, bai taɓa ba. Sannan daga cikin da nuna mana da abin da ya zama tarihi ya nuna an yi wani abu ya sanya wa mai gidan damuwa, to malam bai taɓa zama ka gana magana a kansa ba. Ina misali ce kamar yana abin da ya faru a Ɗa'ifa, a zauna malami ne na kan a Allah ya sa ta shehun Kongo da ya sa ya yi tafi a cikin tafsir da karatu ya zo a cikin littafin sana na gari da ya zo magana kan Ɗa'ifa sai ce kai suka yi abin da suka yi sai ya wuce. To wannan yana daga cikin ladabin da malamin ya mana. Yasa zai wahala ce ɗan yadda da ga wani abu da ya faru mara daɗi ya zauna yana maka lacca ko yana maka abin nan akansa ba. To wannan yana daga cikin ladabin da nuna mana. Sannan ya nuna mana tun da ya ambata ya ce ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mala ya ajiye wani zaɓi tun daga abincin da zai ci. Mu a gaban mu zai ce a je a siyo abinci. Malam wani iri ya ce a siyo mai kyau saboda mai kyau muke so, amma ya ce kaza da kaza da kaza da kaza za a siyo, ba dai malam ba. Ita tun da na zaɓi Rasulullahi ba sauran zaɓin sama ya ƙare. Riga malam zai sa ga ƴan tagwaye nan, sai ake cewa ɗan tagwaye a je a karɓo riga, a je a zo da riga. Malam wace ne ce a kowace wace ce tun da na zaɓi annabi babu sauran zaɓi kuma. Ka sauran zaɓi tunda na zaɓi annabi, to wace riga kuma wannan ce na zaɓi iri kaza ko kala kaza, je ka kawo. Idan aka je a kawo rigar, idan ba ta ba, ba za a ce ba ta ba, sai a karɓa a bashi kuɗinsa, sai a ba da ita. In Allah ya kore kuma a kuma siyo wata, ba za ta ne da ita ba ta ba, idan ta yi kuma a karɓa a sa. Malam yake ba mu labari cewa hatta lokacin da aka samu kuɗin da za a siyan nan filin, Alhaji ne shi aka kira wa Allah ya rahamta masa, aka ce ga kuɗi a je a sai fili. Malam a wacan ruwa ya ce ko a ina, ko ina ne ya dace je ka siyo. Kaga ba ce masa unguwa kaza muke so ko kaza ba, saboda gaskiyar soyayya, saboda gaskiyar soyayya. Sannan lokacin da aka zo aka fara ginin, ana ginin, ana ginin, ginin ya nisa, sai ce sai an fara gina inda za a yi karatu tukuna. Aka ajiye ginin ɗakunan ciki, aka dawo sai da aka gama makaranta. Ya ce ina kunyar in game da Ubangiji, ina kunyar in game da Ubangiji a ce na fara gyara inda zan shiga akan inda za a ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka malam sai da aka fara karatu, an samu tsawon lokaci, sannan aka ci gaba da gini. Duk da an ci gaba da gini, aka gina aka gama fa, a lokacin a gidan haya ake, amma haka ya ga wani sharifi jikan manzon Allah yana da buƙatar gidan, aka yi zama shi a cikin gidan. Sai da sharifin nan Allah ya hore masa nasu, sannan ya tafi, sannan malam aka tare a gidan. To wannan yana da cikin adabu ta soyayya ta gaskiya da malam yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga cikin ladaban da yake nuna mana a cikin littafansa baki ɗaya, kamar da na faɗa a baya, zai wahala kada an ce ga wani ko maƙiyi ya yi wani abu ana masa baƙar addu'a ko ana Nisan tashi ba. Wanda ke gaya mana na a bakin ɗan tagwaye na ji kuma na ji daga bakin malam. A rauda ya sa mai gidan a gaba da ƙorin sai ke cewa Allah maƙiyina ma in dai na son manzon Allah, Allah ya taimake shi. Mutum da wasu shehunan ga sun da cikin manzon Allah sallama, amma in ka ji bakan addu'ar da suke maƙiya, Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza. Fa ya laita hu qawwal ubayda wa sahabuhu in yudrika sa'aran min aqwali shi. Wato wannan malam da wani maki masoyin ma kawai in kana son ka so annabi, kai ne masoyin malam. In ka so annabi, kai ne kawai masoyin malam. Kuma wani masoyi ko wani maki faruwarsa da shi. Sannan cikin soyayya da yake wa annabi ta gaskiya sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai wa kansa sai ya yi wa annabi sama da nasa. Wannan matafiyar nasa na faɗa ne kawai, idan da Allah ya yi za a kwatanta a kwatanta, amma wallahi ba za mu kamar sa ba. Shi ma a ginin gidan nan, wanda ya tarar da kafin a wannan ginin ya san gidan da malam ake ciki, sai da aka ɗaga makaranta kafin ma a yi ginin, sai da aka ɗaga ginin da kuma aka bari. Sannan aka yi rabta mai kyau, aka yi silin, aka yi komai. Ɗakin da yake a kwana babu silin a cikinsa. Sannan da aka tashi aka gina wannan katafaren gurin, aka ce manzon Allah aka ba. Aka yi wasiya ba na ga magada ba ne, Allah da manzon Allah aka ba. A lokacin kuma shi na su rabi ne ma. Ɗan uwa, wannan soyayyar da wannan adabin ba fa kai ba. Sannan ya ladatar da ɗan wuta da gurin risinawa gurin ambatan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wahala kai ba ma zai ba. Ɗan wuta da ya sha ruwa a wutadu, ya sha ƙwaryar ƙaunar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a ce ya zo maka ambatan mai gida ya faɗe shi da kowa ke faɗinsa. Sannan malam ya ladatar da mu da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da umarnin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi ke gaya mana: la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum ba'da. Kada ku sanya kiran manzo tsakaninku kamar da shashin ku ke kiran shashi. Haka malamin ya da mu, babu yanda za a yi ka zo yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ko cikin yabo ko cikin bayani a kansa, hatta kai kiran sallah, in dai dan da ne sai ka yi suna gurin ambaton sunan nan. To wannan za ka cewa cikin zaruwa da dama ba ka sami irin wannan ba. Sannan yana daga cikin adabin da nuna mana na mu riƙe manzara sallama mu a cikin wanda ba shi ba. Idan na duba sai ga ayoyin nan, ayan nan ta qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratin takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu, har zuwa ƙarshen aya. Kuma yana abubuwan guda takwas, wallahi duk wanda ya auna rayuwar malam zai ya fifita ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama a kansu. Na faɗi kaɗan daga ciki. Sannan idan mun koma abin da ya shafi ɓangaren an yi muha abin da ta zaƙi, to a gurin malam wallahi dukiya ba kuma ba ce, domin babu ita yake, babu ita yake. Ya ishe mu gane a nan gurin ba za a rasa aƙalla mutum 10 da malam ya aure ba da dukiyarsa. Ba za a rasa aƙalla mutum 20 wanda malam ya karɓa ba da dukiyarsa. Ba za a rasa waɗanda malam ya biya wa Madina suka je suka dawo ba.
Masu tarin yawa. Banda waɗanda shekara in ta yi da azumi suke ɗiba a zuba cikin asuba su halwa don su samu Allah, su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowa ne shaida ne, wanda ya sani ya sani, wanda ya manta ya manta. Idan azumi ya kai kwana 20 ko yana 19, haka zai aika sauran wakilai na gurare, duk wannan da aka san yana da buƙatar shiga har yayi tarbiyya, ya cika sarƙan tarbiyyar, haka ma ne yake tara su a nan gurin, ita ke tara mu aƙalla sama da mutum 50. Idan ba ka je, shi zai kai gidan da za a je a tarbiyyar ta nasa ne. Abincin da za ku yi na buɗe baki shi zai kawo, abincin da za ku yi na sabir shi zai kawo. Wannan wallahi ne ban ga wani uba da yake son ƴaƴansa irin wannan ba, kuma ban taɓa ganin wani malami ko wani shehi da yake tarbiyyar ƴaƴansa na ruhi irin wannan da malam ke tarbiyyar ƴaƴansa na ruhi ba. Sannan gurin ƙyamarsa da duniya, bai taɓa ɗaukar duniya komai ba, duniya ba komai ba ce. Kuma ya sha nuna mana a aikace, a aikace, ta taso ta zo kamar za ta zo tana nufin ta burge shi, sai ya mata kallo irin kallon hadarin kaji. Irin wannan ya faru ba ɗaya ba biyu ba. Daga cikin abin da ya faru, muna baƙi, malam na ji a gurin wani, na ji a bakinsa, ana aikin banki, an karɓi loan na abin hawa, abin hawa malam aka ba shi mota. Motar ba a fi sati ba sai birkinta ya ɗan sassauci, ya ɗan isa kwasako. Za ka kira wani daga cikin ‘yan uwa, ɗalibi ne ba, da dai bayanin nan ma na shari'a da yake cewa akwai ɗabaƙa farko wanda duk abokan malami, wallahu alamu cikin su ko kuma cikin ɗaliban. Ɗauki motar nan je ka a gyaro mata wannan, a sa a gyara wannan birkin. Birkin ya ba a je kawai a je a ɗaure ya riƙa ji. Tun da aka tafi da motar a kudu ne, kwana ɗaya, kwana biyu shiru, kwana uku shiru, sati, wata ɗaya ba mota ba dalilinta. Na san ni ne to gidansu zan fara zuwa bincika in je lafiya. Ba za ta wata ba, ai a ranar zan aika, ko zan je da kaina ba zan aika in ce lafiya shiru. Amma malam ko a ransa kuma irin muraƙaba da Allah haka. Eh, ana haka bai taɓa tambayar ina wani ba, me ya faru, me ya faru, me ya faru. Sai Allah ya ce to tun da ka cinye wannan, to bari mu dama da mota a wata sigar mu ga za ka karɓa. Ba za ku ce haka ne. Mana na zaune kawai sai ga wani daga cikin ƴan uwa ya ce malam ai mota na siya. Mota ka siya? Mota na siya wallahi, tana nan ma bakin lungu, a shiga a fito a ganta. Malam yana fitowa sai ga mota sai ce wannan mota da babu gyara ita ce. A ni ne ai kafa hujja dan da sannan na ma'aikin Allah insha Allah kuma ku ga halatu da ne ai na ma wata da kuka wallahi karɓar kaya ta zan. Amma wallahi malam ya nuna masa a'a wannan la ilaha illallah ta wace ya nuna masa ta ce a'a. Yi masa addu'a Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa albarka. Za su tafi shekaru kuwa ina da wani makulli kuwa zai ɗan yi mata ita wallahi ta malam ka san dama wallahi da makulli ɗaya aka siyar min da ita. Ya shiga ya ɗauko masa ɗaya ya ce gashi Allah sanya albarka, ya ja mota a gabansa. Kai wallahi wannan sai dai jinin Rasulullahi, babu da zai ce wannan jarrabawa da imtihan.
Babu. To irin waɗannan abubuwan su suke nuna gaskiyar soyayya, soyayya ta gaskiya. Taron da malam yake nuna mana, ya aje tunanin so ɗaukan ala'iku, ka rataye abubuwa a zuciyarka wanda za su tsare ka tsakaninka da Allah, abin da ya shafi 'ya'ya da mata da sauran dai abubuwan duniya. Domin ya faɗa yake cewa idan abin da ya shafi 'ya'ya ne, malam bai ɗauki abin ya sa a ransa ba. Fatan mu Allah ya sa mu kwatanta. Domin ne shi abin da ya ɗauka duk abin da tun da shi da ibn zai sallama, to kuma duk abin da zai zo kuma gaibi ne. Da cikin lokacin da aka haifi Awwalu, in mai faɗin Awwala ka fara haifa, Allah ya ɗauke shi, aka haifa da ma ita ma Allah ya ɗauke ta. Wani babban shehu daga cikin shehunan garin nan ya zo mata ta'aziyya, sai ke cewa malam, za an ba da shawara, idan an haifi wani to a sa masa Yahaya, a sa Yahaya, in Allah ya so yi zai rayu. Wani sai nace to Yahaya kai yanzu da Allah ya ka koma inda cewa irin su ne wannan ƙasida ce, na gode Allah tun da suna na wajen ba karkace an ambace naka. Ya kai daga ya ke cewa wallahi ne dai ba zan haifi a ko sun kai dubu, ni dai Muhammad zan sa sunan. Wallahi ta ce mana wallahi in zan haifi guda 100 sun da fati, ya ce wallahi in na haifi na 101 in mata zan sa masa. Ina ce ke cewa Allah ka ban ko in sa masa Ahmadu ko Muhammad dan na ƙaunarsa, gashi kuma Allah ya yi kyauta da bakon gwarzon. Ubangiji madaukakin sarki ya masa albarka. Minti nawa ne ya rage a kan ko ta cika? Allah har da annabi, Allah ƙara annabi daraja, Allah ya ƙara annabi daraja. Dan uwa, abin da zan ɗan rufe da shi shine dan Allah, dan annabi sallallahu alaihi wasallam, dan shehun mai ishiriya, kar mu bar shaiɗan na zahiri ko na baɗini ko zuciya ta sa mu ji muna kallon yan uwanmu da wani kallo na daban ba na soyayya da ƙauna ba. Domin da haka sahabatu suka fice suka kira kowa a duniya. Mala ya taɓa gaya mana, ya kirawo Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu, sai ke so ya tallafa su, ya ga yara tafiyar su da ƙaunar junansu. Sai ce to zan ga muku wata magana, amma ba na so kowa ya ji. Ya gaya musu asirin da zai gaya musu, kowa kama hanya ya tafi. Sai so ya jarraba su ya ga yaya tafiya take. Sai ajiye su a can. Abubakar ce labbaka ya Rasulallah. Ya zo sai ya ce Abubakar, yanzu in gaya maka magana in ce ba na so kowa ya ji, kuma amma ni na ji magana, to gane tauriya. Ai shi faɗa ya ji, ba sai na gaya maka ka je ka faɗa ba. Tauriya sai irin ta gidan sallallahu alaihi wasallama. Abubakar hankalin sai tashi. Wallahi farko wanda ya fara karewa Umar, ya ce ya Rasulullahi, ni dai na san ƙaunar da Umar yake maka, sahihinka, ka san masoyinka, wallahi ba zai tona asirin ba. Da Usmanu mai kaza mai kaza ya kan da mashi bari a ɗan gidanka, ban sani ba ko ni ban sani ba, ni ma na faɗa, amma zai suna sun ba su faɗa ba. Ya ce Allah ya maka albarka ce ka. Wallahi abin mamaki da aka kira Umar, shi ma sai ya kara Abubakar, ya kara Usman, ya kara Aliyu, ya ɗora kansa laifin. Shi ba aka ce je ka, shi ma sai na Usman aka dogo aka yi masa ranar tambayar abin da yake kenan, ya kara Aliyu, ya kara Umar, ya kara Abubakar, ya ɗora kansa laifin. Ta haka Aliyu shi ma yi. To kun ji yadda tafiyar mai gida take, yadda tafiya take.
Ka ji ka fi ƙaunar asirin ɗan uwanka ma yanzu rufaffiyar naka. Dan Allah dan Annabi, wannan yake so nufe da shi mun yi lokacin sarki. Wannan shi namu, Allah ƙara masa ɗaukaka, Allah ƙara masa kusanci da manzon Allah, Allah ƙara masa matsayi a gurin Annabi. Halifan mu, Allah ya ƙara masa lafiya, Ubangiji ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya matabbaciya. Jarraba da Allah ya masa, Allah ya yi masa fatahi na alkhairi, Allah ya yi masa fatahi na lafiya, ya masa fatahi na ilimi, ya masa fatahi na dukiya saliha, ya masa fatahi na 'yan dalolin nan. Eh, Allah ya bayar wanda za a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.